Waɗansu kurakurai da muke yi a bayan wucewar watan Ramadan. Abu na farko, ina wa kaina wasiya da sauran 'yan uwa musulmi akan mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Mu tuna da akwai wani wurin da za a mayar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za a cika wa kowane mutum abin da ya aikata ba tare da an zalunce shi ba. Ramadan wata ne mai yawan albarka da alkhairai, ya wuce cikin gaugawa. Kamar da dama Allah ya ce ayyamun ma'adudat, waɗansu 'yan ranaku ne 'yan kaɗan, su daga sun shuɗe na bana dai sai na baɗi ga mai rai da yawa, waɗansu kuma shine Ramadan ɗinsu na ƙarshe. Allah ka sa mu cika da imani. Ɗan uwa masu girma, ya daga cikin kurakuran da ke faruwa idan Ramadan ya wuce, wasu daga cikin sukan ƙaurace a masallatai. Sallar asuba sai ga masallaci ya ragu, sallar azhar masallaci ya ragu, la'asar haka, magariba har zuwa isha. Wannan kuskure ne. Ubangijin da ake bautawa a cikin watan Ramadan shine ubangijin da ake bautawa a cikin watan Shawwal. Sallar jam'i ga ɗa namiji a cikin masallaci, ma'ana ya zo jam'i masallaci, wajibi ce, sai dai in mutum yana cikin larurar rashin lafiya ko kuma yana kan wani bulaguro. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum mai rashin lafiyar ido, abinda ake cewa makaho da Hausa, ya zo ce, ya ma'aikin Allah, ban da jagora wanda zai kama hannuna ko ya riƙe sandata ya riko ni masallaci in samu sallar jami'i ko na samu sauƙi. An ce manzo Allah ya sauka mai, har ya juya zai fita, Annabi ya ce a kirawo shi. Ya dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, idan an yi kiran sallah kana ji? Ya ce ya kware ko. Ya ce to ka amsa, san dabara da kai ka zo sallar jami'i. Idan sauƙi bai samu ga mutumin da yake mai rashin lafiyar ido, makaho, ba jagora, idan ga mutumin da lafiyar shi kalau, ya zauna ya yi sallah a gida ko a biro ko a rumfar kasuwa. Wasu ma ƙofar shagon su ma za ka kawai sun shimfiɗa tafi, shikenan, an nan sa wani abu, shikenan, sai a yi kabara, wai jam'i ne. Wannan bai zama irin jam'in da ake samun lada a masallaci. Barin jam'i barin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce inda ku kun bar sunna manzo Allah da kun ɓace. Babu wani abin da Annabi ya taɓa niyyar yin azaba da wuta akan shi kamar barin zuwa jam'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana na so in zo in yi umarni a tada in kama, in umarni wani ya ja sallah, ni ko in tafi da manya-manyan kattai mu bi duk gidan da wani bai zo sallah ba, duk gidan da namijin bai zo sallah ba mu ƙone gidan in ba dan mata da yara ba. To manzo Allah bai taba niyyar yin azaba da wuta sai ga mutanen da suke barin zuwa sallar jami'i. To sau da yan uwa, wani gani yake jam'in tun da Ramadan ya wuce ba dole ba ne, in ya samu dama ya je, in bai samu dama ba oho. To wajibi ne mu gyara wannan kurakuran, yan uwa, mu lazamci masallatai, musamman sallar jam'i a cikin kowane lokaci daga cikin lokuta guda biyar, ba wai kawai sai a cikin watan Ramadan ba, a cikin sauran watanni guda 11 banda watan Ramadan. Yan uwa masu girma, ya daga cikin abu mafi kima da daraja a cikin zukatan muminai shine sallah. Ita ya kamata mu damu da ita, domin ita ce abin da za a fara mana hisabi da ita a ranar tashin alkiyama. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a auna daga cikin ayyukanmu na ibada a ranar kiyama sallah ce. Da an samu sallaka ta samu kamala, sallaka ta yi kyau, sallaka ta cika, duk sauran ayyukan da kai na ibada ko da akwai kuskure a ciki Allah zai karɓa maka ya baka lada. Amma idan aka samu sallah ta lalace, duk aikin da kai na ibada Allah zai watsi da shi. Wannan shi ke nuna, yan uwa, mai hankali da dukkan abin da zai kasance mana haɗari akan sallah, mu kula da sallah musamman a cikin jami'i. Shi yasa sallah ita ce abu mafi muhimmanci a cikin zukatan muminai. Idan ma za ka nemi taimakon Allah, ka nemi ta hanyar sallah da kuma haƙuri, kamar yadda Allah ta'ala ce wa inna hala kabiratun illa ala khashi'in. Ita sallah abu ce mai kima, mai daraja, mai girma, amma ba ga kowa ba sai mutumin da yake jin tsoron Ubangiji. Su ne waɗanda suke tsammanin kullum za su sadu da ubangijinsu, kuma suka san kuma su tana ga Allah ne, shine suke kula da sallah, su ne mumini. Da haka yana daga cikin kurakuran da muke yi, yan uwa, idan watan Ramadan ya zo akwai waɗansu abubuwa na saɓan Allah mukan bari. Idan mutum yana gulma sai ya daina, idan mutum yana yi da mutane sai ya daina. Wani yakan bari shan sigari ma da inda yake zuwa ya saba ma Allah, duk in Ramadan ya zo to sai ya ƙoƙari ya bari. Amma me matsala? Idan Ramadan ya wuce sai ya riƙa ƙoƙarin komawa. Ɗaya daga cikin magabata, Ka'ab, Allah ya yarda da shi, ya ce duk mutumin da ya azumi, yana cikin azumi wata Ramadan sai ya bar waɗansu ayyukan saɓan Allah, amma a zuciyar shi yana rayawa in azumin ya wuce zai koma, to wannan yana gama azumin shi za a watsa mishi, ba za a karɓa ba. Kenan shi azumi su ake zamanto wani Katanga, wani bariyar ne tsakaninka da duk wani laifi da kake tsakaninka da Ubangijinka. Da azumin watan Ramadan ya zo, sai ka dakata, kuma ka ɗauri aniyar ko azumin Ramadan ya wuce ba za ka dawo ba. Amma in akwai wani saɓan Allah da kace kafin Ramadan, a cikin watan Ramadan kace wannan Ramadan ne yanzu ai ba za a yi ba, bari mu dan bari, amma a niyyar ka in Ramadan ya wuce za ka dawo, manzo Allah ya ce to azumin ka dai ba za a karɓa maka ba. Ka yi aikin banza, ka sha ishirwa, ka sha yunwa. Shi yasa Annabi ce rubba sa'iman laysa lahu min siyamihi illa alashi wal ju. Da yawa masu azumi ba sa samun komai a cikin azumin illa sun sha yunwa da ishirwa. Su ne irin mutanen da suke da irin wani laifi da suke tsakaninsu da Ubangiji, suna wa Allah sabo kafin Ramadan, amma niyyarsu tun da Ramadan ya zo to bari a dan daga kafa, in Ramadan ya wuce sai a ci gaba. To wannan niyyar take rusa musu duk abin da suke cikin watan Ramadan na sallah da kiyamar laili da sadaka da duk abubuwan suna alkhairi. Da haka yan uwa, Ramadan ya wuce, duk mutumin da ya daure ya bar ayyukan sabo a cikin watan Ramadan, ya kamata ya jure, ya daure, ya ci gaba da ainihin barin wannan aikin a cikin waɗannan sauran watannin da suka rage. Yan uwa, kamar yadda muka san cewa ayyukan alheri yana tafiye da shari, innal hasanatu yuzhibuna sayyi'a zalika zikra lizakirin. Ayyukan alheri suna gusa da duk ayyuka na shari, saboda duk abin da ka bari na saban Allah, wannan barin shine alkhairi. Dalili da barin da kai kuma Allah zai mayar maka zunubin da ka tara na baya zaman to lada ne. To ai haka ma shi ma aikin sharri yake gusar da aikin alheri. Idan ka tara ayyukan alkhairi da yawa, sai ka zo kuma ka ci gaba da aikata sharri, to zai gusar da wannan alkhairin gaba ɗaya, watsi da shi. To shine Allah madaukakin sarki yake kwatanta, kar ku zama tamkar wannan wanda take wuni tana tamkar igiya kuma da mareci ta warware. Idan mutum wata Ramadan ya wuce ya tara alkhairi, ya yi kiyamar layl, ya yi tuhajjudi, ya yi azumi, ya yi komai, amma sai ya koma zuwa ga saban Allah, to kamar mutumin da ya kera gida ne mai kyau, sai da aka gama shi aka yi fantir, kawai sai ya cinna mashi wuta ya ƙone shi. Haka yake daidai ga mutumin da ya koma zuwa ga aikata wani laifi wanda yana yi kafin Ramadan, kuma ba Ramadan ya ci gaba da yi. Ya kamata mu kiyaye. Da haka yan uwa masu girma, ya daga cikin ma kafircewar ni'imar Allah, a wayi gari Allah ya ma gamdakatar, ya ma dace ka ratso wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wayi gari bayan shi kun ka koma zuwa ga wani aikin saban Allah da kake ada. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa alam tara ila allazina baddalu ni'matallah, buga wa'inda suka canza ni'imar da Allah ya musu ba saboda kafircewa ni'imar ta Allah, wa halu qamahum daral bawar, suka shiryar da kansu da mutanensu akan gidan halaka. Sai Allah ya ce jahannama ya ce makoma su, tir da wannan makoma. Malamai suka ce shine irin mutanen da suke saban Allah kafin watan Ramadan, da Ramadan ya zo suka bari, ya zo watan Ramadan da ya wuce suka koma. Su ne Allah ta'ala yake zargi da irin wannan, kaman sun shiryar da kansu akan wato gidan halaka, shine jahannama. Allah ya kare mu. Ya daga cikin kurakurai da muke tafkawa ƴan uwa shine kauracewa Alqur'ani. Yanzu wani shi da Alqur'ani shikenan kuma sai baɗi ya limki ya aje, tattau ya zo ya hau, ƙura ta hau, saboda Ramadan ya wuce. Galibin mu mukan kauracewa Alqur'ani idan watan Ramadan ya wuce, ba a karanta shi, ba a sauraren shi, ba a ainihin tadabbari da shi. A cikin watan Ramadan fa kam kam da Alqur'ani, a wayar shi da Alqur'ani yana karantawa, a gidan shi da Alqur'ani yana karantawa, in ya zama masallaci ya ɗauko Qur'ani ya karanta. Amma tun da Ramadan ya wuce shi kenan shi da Alqur'ani khalas, sai baɗi. Wannan kuskure ne. Yana daga cikin imani da Alqur'ani karanta shi. Imani da Alqur'ani yana daga ciki karanta shi, ka lazamci karanta Alqur'ani a kowane lokaci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yabo yayi ga masu karanta littafi, yace allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, suke karanta Alqur'anin nan, suna karanta littafin cancantar karantawa. Allah ce to ulaika yu'minuna bihi, wannan su ne masu imani da shi. Ashe wanda bisa karanta shi suna daga cikin masu imani? In dai mai karanta Qur'ani shine mai imani da shi, wanda bai karanta shi ba bai daga cikin masu imani da Alqur'ani. Ka kusan kafirce Alqur'ani ba karamar asara bace gare ka musulmi. Don haka Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kafirce wa Allah ko ya kafirce Alqur'ani ya daga cikin masu asara. To yan uwa, muna kaurace Alqur'ani su da dama idan watan Ramadan ya wuce. Da haka abin da ake so ga kowane musulmi, ka sanya Alqur'ani ya zamanto shi ne abokinka. Aka tambayi wani daga cikin malamai na wannan zamani, yaya magabata suke da Alqur'ani? Sai ce kaman ku da wayar salula a yanzu. Ka san mu yanzu salula ne, wani kawai sai in yana barci ta ba da daga hannun, in dai yana farke, muddin ana farke kawai salula, ya shiga nan ya fita nan, kowane lokaci salula, bantakaturan su bantakaturan salula, idan zai kwanta salula, da ya tashi salula, da ya zabi salula. To haka magabata suke da Alkur'ani. Qur'ani sai zaman to musu shine aboki, shine aris, kowane lokaci ma su suna karanta Alkur'ani ne da'iman. Shi yasa Allah ta'ala ce masu karanta Alkur'ani suna daga cikin masu imani da shi. To yau ƴan uwa, sau da yawa Mukan ƙauracewa Alƙur'ani idan watan Ramadan ya wuce. To wajibi daga kowane musulmi ya sanya wa Alƙur'ani lokaci, ya zama kana da lokaci na karatun Alƙur'ani mai girma. Ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa ba ta iya barci a gadonta na barci sai ta karanta hizubinta, ma'ana adadin abin da take karanta na Alƙur'ani kullum. Manzon sallallahu alaihi wasallam wata rana ɗaya daga cikin sahabbai ya taɓa jikinsa sai ya ji da zafi, sai ce: "Ya Rasulullah, ashe kama kana zazzaɓi?" Ya ce: "Ajil, saurara ki ji, ai ana ɗora min zafin masassara linkin biyun yanda kuke jinta. Idan zazzaɓi ya kama ka, ka tuna cewa manzon Allah ana linka mashi linki biyu ne, domin ashaddul bala al anbiya, mafi samun tsananin bala'i a duniya wanda ake jarraba su jarraba mai ƙarfi su ne annabawa suna, sannan kuma sai amsal fal amsal, sai masu ƙarfin imani." Sai manzo Allah ce: "Amma duk da haka la anamu, kullum bana barci hatta aka rawu sabata aqwal a atwal, bana barci suna karanta surorin nan guda bakwai masu tsawo: suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa'i, suratul Ma'ida, suratul An'am, suratul Araf da suratul Anfal." Izu nawa kenan? Manzo Allah yakan lazamci waɗannan surorin a kullum ko da yake cikin halin rashin lahiya. To yau kai nawa kuke karantawa a kullum? Wani ma idan Ramadan ya wuce sai baɗi. To ana so mutum ya sanya wa kanshi lazumin karatun Alkur'ani a kowace rana, ko daidai aya ɗaya ne ko da aya biyu ne, dan masu karanta Alkur'ani su ne masu imani da shi. Allah ya ce wanda ba sa yawan karanta shi akwai ƙarancin imani da shi kenan. To da haka yan uwa, idan kana son ma ka samu albarka a rayuwa, ka lazamci Alkur'ani. Albarka tana sabka a cikin zuciyar da take da Alkur'ani, a gangan jikin da ke da Alkur'ani, a gidan da ake karanta Alkur'ani, a ƙasar da ake karanta Alkur'ani. Ba ku ga idan al'amari ya tushe mana sai mu ce a nemo malamai su karanta mi su sabke Alkur'ani? Me yasa ba a neman profesoci, doctor, a samu littafi na mathematics a karanta su 70? Akwai wani malami masani na geography ya yi littafi kaza, a ɗauko wani littafi na geography a karanta sau 100 a sabke shi. Ana haka nan sai dai a ce a karanta Alkur'ani, saboda an san a nan ne albarka take. Dan me za mu kaurace mai sai wata Ramadan? Yan uwa, mu da zanci karatun Alkur'ani a kowane lokaci, mu sanya shi a matsayin wato lazimi na yau da kullum wanda za mu riƙa yi. Kada mutum ya kaurace wa Alkur'ani mai girma. Yan uwa masu girma, ya daga cikin kurakurai da muke tafkawa shine yanke ayyukan da'a ga Allah idan Ramadan ya wuce. Wani sai bar kiyamar laili. Yanzu haka wani in ka tambaye shi sati guda ko bai kare raka'a biyu ba, tun da Ramadan ya wuce shikenan bai kara raka'a biyu ba. Da kuma da shi ake raka'a 12 ayi wutiri, ko ayi 11 ayi wutiri, da shi aka yi kiyamar laili. Kai baka jin kunya ka kwanta tun da dare har gari ya waye cikin Ramadan kana raye dare, yanzu kun baka ko raka'a biyu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce akwai wani mutum aka bashi labari, shi kullum ya kwanta da dare bai nafila, in ya kwanta da dare sai gari ya waye zai tashi. Annabi ya ce bala shaytan fi uznihi aw fi uznihi, ai wannan mutum shaytan ne yake mai hutsari a kunne ko a kunnon shi. Ashe kai da kake kwanta da dare maka kiyamar laili, kullum shaytan na maka hutsari a ina? A kunnuwanka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, duk wanda shaytan ya hutsare mashi kunne, anya za a yi abin kirki a nan? Rayuwar shi za ta albarka? Da haka mu tashi mu riƙa raya dare mu ko da raka'a biyu ne, kad dare ya wuce a ce baka yi kiyamar laili ba saboda kawai Ramadan ya wuce. To da haka kuskure ne barin ayyukan alheri kamar kiyamar laili, kamar yawan sadaka da muke a cikin watan Ramadan. Wani malami yake cewa kullum in son samu ne in zaka tafi masallaci ma dan riƙe kuɗi a jihunka, kuɗi gwargwada. Aka ce kuɗi, kowa ya san me kuɗi ko? Wani a gurin shi $5 ma kuɗi ne, wani kuma a gurin shi jika 10 ba kuɗi bace ba. To yi ƙoƙari bayan ka je ka gabatar da sallah, to ka samu wani bawan Allah ko a masallaci ko a hanya ka mai mai $5 kenan sai ya shafi a wata mana. Kana daga cikin wanda Allah ya yaba yan aljanna, ya ce kanu qalilan minal layli, sun kasance cikin dare kaɗan suke barci, suna qiyamul layli, wa bil asharihim yastaghfirun, da asuba kuma suna astighfari, wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, cikin duke da Allah ya ba su bayan sun gama sallah kuma ta asuba sai su samu wani mai tambaya da wanda ma bai tambaya sai suna su bashi. Ka saba kanka irin wannan ayyukan alheri. Cikin dare kayi kiyamar laili, da asuba kayi astighfari, gari na wayewa ka fara ciyar da dukiyarka fi sabilillah, sai ka samu taimakon Allah a rayuwa, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadarka, sai Allah ta'ala ya tausaya maka, sai Allah ya saka daga cikin mu'mine wanda yake sawa aljanna. Dan su kadai suke da irin wannan siffa, su yi kiyamar laili cikin dare kuma da sa su ɗauki wani abu su bayar. To ka saba bakin ka irin wannan ibada ta alkhairi, kamar da cikin watan Ramadan kullun kana yin sadaka. Sannan yan uwa, ya daga cikin abin da ya kamata mu kula shine yin azumin nafila. Daga cikin azumin nafila ɗin nan akwai sitta Shawwal.
Wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadan ya bibi bayan shi da sitta Shawwal, kamar ya azumci lokacin shi ne gaba ɗaya. Kakka yarda wannan watan ya mutu ba tare da kayi azumi guda shida ba. In son samu ne, ka ɗauka tun daga farko sai ka dire. In haka bai samu ba, ka riƙa yi ko da Litinin, ranar Alhamis, ka gaba biyu kenan, ka samu ladan azumin Litinin, ka samu ladan sitta Shawwal. Ko kuma ka riƙa yi kana huta, kai dai ka yi ƙoƙari kafin Shawwal ya wuce a ce ka yi azumi guda shida, ko ka yi su a game ko a ware. Amma in baka yaki sai ɗaya ka ce a ai kwanakan da saura, ai sati ɗaya ne aka yi, akwai saura kwana 20, akwai saura kwana 10, sai ga Ramadan, Shawwal ya wuce baka yi sitta Shawwal ba. To shi yasa ake so a dai gaggauta ayyukan alheri. Duk abu ayyukan alheri ana gaggauta yin su ne tun da farko farko. Ka dage, ka dage ka aikata dan ka samu wannan falar da ake samu. Dan baka sani ba wannan Shawwalkin lala shine na ƙarshe a rayuwarka. Baka sani ba na baɗin nan ko kana nan. Da yawa daga cikin yan uwan da mun yi Shawwal da su bare yanzu bisa doron ƙasa, suna ƙarƙashin ƙasa, wasu ƙasa ma ta cinye naman su. Kai baka san ya zai kasance a gare ka ba. Kai ƙoƙari ka aikata dan ka samu wannan alkhairi. Yan uwa, ya daga cikin abin da ya kamata mumini ya sani, kamar yadda Ramadan yake karewa, ayyukan alheri ba sa karewa. Shi mutum yana bauta ubangijin shi ne har lokacin da mutuwa za ta same shi. Shi mumini a kowane lokaci baya kare ayyukan alheri, yana da wama akan su ne har mutuwa ta zo mishi, saboda kowa za a tar da shi akan abin da ya mutu akai ne. Da haka Allah ya ce waɗanda suka ce ubangijinsu Allah ne, suka yi tsayin daka akan haka, ranar mutuwarsu mala'iku suna sabkowa. Babu wani mutum zai dawo akan ibada da tauhidi illa kafin ya mutu sai an bashi albishir. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, na ga mala'iku sun sabko kafin mala'ikan da ke cire rai ya zo, sai ka baka albishir, suna ce Allah ta kafu wala tahzanu, kada ka ji tsoron abin da zaka fuskanta, kada ka yi bakin cikin abin da ka rasa ko abin da zaka bari a duniya. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, sai ga suna musu albishir da aljanna da Allah ya musu alƙawari. Ashe so diya waɗansu daga cikin mutane masu ibada kafin barin su duniya sai an ba su albishir su yan aljanna ne. Allah sa mu dace da wannan. Ya daga cikin kurakuran da muke, yan uwa, ruduwa da na yi aiki da yawa. A kai, bana alhamdulillah, ai mu yi kiyaman laili, mu yi tuhajjud, bana na yi sadaka da yawa, bana na yi kaza da yawa. Zaka samu wani yana ruduwa da wannan, bana abin da ne ai alhamdulillah, eh alhamdulillah. Amma ba haka magabata suke ba. Magabata idan sun gama ayyukan alheri, a ƙarshe kuma sai wata damuwa ta lulluɓe zuciyarsu. Kun san menene damuwar? Tunani suke ko Allah ya karɓa ko kuma bai karɓa ba. Wani abin yake damun su. Za ka same su suna nadama, suna tunanin ayyukan da suka gabatar kin wai Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kai ma ka zamanto haka nan. Sannan kada ka riƙa zunubin, kada ka rena zunubin da kake da shi. Baka san da me zaka fusata da ubangijin ka ya kama karanta tashin alkiyama ba. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari kada mu rushe ayyukan da muke a cikin watan Ramadan. Mu yi ƙoƙarin karawa. Mu tuna cewa akwai wata rana da za ta zo da za a je a yi awo. Ranar awo kenan. Akwai inda ake auna nauyin mutane, akwai inda ake auna ayyukan mutane. Ubangiji ta'ala ya ce fa man saqula mawazinuhu, wanda ma'aunin shi yayi nauyi, ayyukan alkhairi suka yi rinjaye, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabota, su ne yan aljanna. Allah samu daga cikin su. Wa man khafat mawazinuhu, wanda kuma ladan shi bai wuce cikin cokali ba, dan kadan ne, amma zunubin shi ya rinjaye ladan fa, Allah ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wannan su ne suka tabar da kawunan su. Kaga Allah ce sun tabar da kawunan su. Ashe dan adam shi yake tabar da kanshi da kanshi, musamman wanda yake jiji da ke cewa yayi kaza yayi kaza, bai sani ba Allah ya karɓa ma ko bai karɓa ba. Allah ce waɗannan su ne a cikin jahannama za su dawoma. Da haka ƴan uwa, Allah ya kare mu. Da haka ƴan uwa, mu kula da nafilfilu na salloli, na azumi, na sadakoki da muke yi. Mu yi azumin sitta Shawwal, mu riƙa azumin Litinin da Alhamis wanda manzo Allah yana yin shi a cikin rayuwarsu in dai ba yana cikin bulaguro ba. Sannan mu sanya wa kanmu wani lokaci na karatun Alkur'ani a kullum ko da kaɗan ne. Sannan mu sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kallon mu, yana ganin mu a cikin kowane wata, a cikin kowace shekara, a cikin kowane rana. Da haka muna roƙo Allah madaukakin sarki ya karɓi ibada mu cikin watan Ramadan da muka gabatar. Allah ya karɓi da'a da muka yi mishi. Ya Allah ya karɓi addu'o'in mu. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da muka yi na kurakure Allah ka gafarta mana. Allah, muna roƙonka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka kare ƙasar mu da dukkan sharuka. Ya.